Sabuwa farraƙar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa, albasa ta yi kokuwa.
To, ban ga laifinki akan hakan ba, kuma ban san yaya wannan ƙudurin naki ina zai kai ni ba, kuma ban san irin girman damuwar da zai haifar min ba.
Kawai dai ka yi haƙuri.
Ba zan iya haƙuri ba, gaskiya. But
Jebi, idan baka yi haƙuri ba, me za ka yi?
I think I have a solution. Wannan matsayi da na ɗauka, ina ganin zai kama ni mafita kan abin da yake damuna. Karɓi nan. Karɓi mana. Na ɗauke ki a kamfanin IA International, kuma za ki riƙe sashen ɓangaren kula da harkokin kasuwanci, wato marketing manager kenan. Saboda haka ƙofa a buɗe take. Ki bar min duk ragowar abubuwan, I will sort things out. Kar ki damu. Ina mai gadi? Ga aikinka.
Wata sabuwa farraƙar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa, albasa ta yi kokuwa. Komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare ya kan gari.
Ka yi haƙuri Ali, ban san ka shigo ba, kuma na tabbata ka yi sallama.
To me yake damun ki? Mutumin da bai kasance mijinki ba zai iya ɗauka wannan irin ɗawainiyar da nake miki?
Ita kaɗai ce dalilin da yasa nake ƙaryata tunanin da nake yi.
Kada ki zurfafa tunaninki akan haka. Ba da daɗewa ba komai zai daidai. Za mu koma gida. Ki tashi ki je ɗaki, yau da kaina zan girki.
A'a, haba dai. Bai kamata ka dawo a gajiye ka ce za ka yi girki ba. Zan tashi in ɗora da kaina yanzu.
Ba na gajiya, in dai ke ce zan hidima.
To shikenan. To gashi, Allah ya kiyaye, Allah ya bada sa'a.
Amin, na gode. Kina da?
Sai ka dawo.
I love you.
Love you too.
Ko?
Sai ka dawo.
Yawwa, to kin ga nan shine wajen ƙwadagon naki.
Wow.
Ga teburin ki can, ga TV, ga 'yan kujeru na baƙi, ga komai. Kin ga komai yanda yake.
Wow. Very, very nice. Can I sit?
Aha, zauna mana. Ai taki ce.
Yeah.
Ki zauna ki nitse a ciki.
Yawwa.
Dan Allah a kawo min ruwa, ina son in sha ruwa.
To.
Haka zan ta bada order sai.
Haka za ki rinƙa yi? Sai dai kuma akwai abu ɗaya.
It's nice.
Yawwa, da babba da ƙarami da kilina da waye, kowa akwai mutunta juna. Kar ki ga kina saman wani ki nemi ki ɗan musguna masa ko kuma ki shiga halinsa ko ki wahalantar. Akwai daidaito tsakanin ma'aikata.
Insha Allah.
Yawwa. Idan kuma kin ga akwai wani abu da kike buƙata, zan sai ki rubuta ma human resources, sai a ga akwai abin da za a kawo miki.
Nothing for now.
Anyway, ki same ni a office to in kin gama.
Alright, ina nan tukun.
Okay.
Wow. Yes. Yes, coming, coming, coming.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yaya Ali, ga abinci ji Ummi.
To aje a nan.
Ta cikin ruwa albasa ta yi
Allah.
Ranki daɗe, ina kwana? Waɗannan su ne invoice ɗin kayan da suka fita daga baya, sannan ciyaman ya ce.
Kaga, ina da meeting anjima, saboda haka ina buƙatar nutsuwa, bana son damuwa.
Amma na kamar ciyaman ya da.
That's a problem.
Wata sabuwa Firgici da na ɗimuwa yayi kama da na damuwa, tunawa da na mantuwa. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa.
Jamila, wai shin kina so na cikin zuciyarki kuwa?
Ina son ka Jebi. Kuma duk a cikin jinsin mazaje babu wanda nake so kamar ka.
Jamila, Jamila, wai me yasa ke ko da yaushe ba ki da wani buri illa ki kururunta ni? Ki dugunzuma min tunani a duk lokacin da muka kaɗaita daga ni sai ke ne, me yasa haka?
To ai ya zama dole na koɗanta ka Jebi, idan ban koɗanta ka ba zan koɗanta? Kuma ka ɗauka an halicci Jebi ne domin Jamila, kuma an halicci Jamila ne domin Jebi.
Haka Allah Ubangiji maka ɗaukakin sarki ke halittarsa. Shi yake haɗa zuciya da zuciya. Shi yake ɗinke ƙauna komai girmanta. Jamila, a koda yaushe kika gifta, kin kasance wani jijjige a tare da ni, abun dogaro wanda zuciyata za ta kwanta ta ji daɗi a gare shi. Kallonki ya kasance min tamkar wani ruwa mai kwarara a cikin zuciyata, wanda duk lokacin da ƙishi i kawo min shi yake maganinsa ya kashe shi. Muryarki da kalamanki da sautinki yana min yawo a cikin kunnuwana wanda zai zamanto cewa ya zame tamkar wata garaya a cikin zuciyata. Jamila, kin yadda kin amince za ki aure ni?
Zan aure ka kace Jebi? Ni yanzu har sai ka tambaye ni zan aure ka?
Sai na tambaye ki mana.
To shikenan, zan aure ka Jebi. Kuma na yarda zan kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Kin cika min da ɗaya daga cikin burin rayuwata. Kin share min abin da yake damu.
Baƙin jini ya daban da farin jini. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa.
Ga abinci na ki ci zan fita, amma ba zan daɗe ba zan dawo. Haba kuma me yasa kullum yanzu da ke kullum sai mun yi ne? Idan akwai abin da ke damun ki faɗa min. In ba abin da za ki faɗa min tafi in na dawo kya faɗa min maybe lokacin.
Babu abin da zan faɗa maka. Kar ka yi min wani magana. Ko ku har yanzu ni ce da laifi akan kullum abin da yake wasu. Ko ku har yanzu bana burge ka kamar kullum.
Ban taɓa ɗora miki laifi. Ban taɓa faɗa cewa ba.
Ni ina ganin a matsayina na babban manaja, hakkina ne kuma abin da ya dace da ni ne na ɗauki kowane irin mutum da nake ganin cewa zai kawo wa wannan kamfanin ci gaba.
Waye zai kawo ci gaban? Salima? Ai ba wani ci gaba da za ta kawo kamfanin nan.
To, yanzu dai ki yi haƙuri. An riga an yanke hukunci ba tare da an tuntuɓe ki ba. Amma ki bani wannan damar. Ni ina tabbatar miki da cewa ba za mu yi nadamar wannan hukunci da aka yanke ba.
Nadama? Na nawa kuma? Ai sai dai Allah ya rufa asiri kawai. Saboda na riga na san wace ce wannan yarinyar.
Shikenan. Sai ka tashi ka tafi tun da ka riga ka yanke hukuncin.
Yawwa Hajiya, haka nake so in ci. Kin san shi al'amari irin wannan, idan mutum ya zo kana tunanin cewa yana da wani abu gudunmawa da zai ba. Me muke nema? Ci gaba muke nema. Kuma in dai kin amince, babu wani abu. Na ji daɗi. Allah ya saka da alheri. Bara zan ga yanda za a yi. A turo ta ne saboda inda wani briefing.
Ba na buƙatar ganin ta. Wannan yaron fa ba shi da hankali. Salima?
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Hajiya, an ce kina nema na.
Na ce a nemo ki ne saboda akwai maganar da nake so in miki wanda na san ke baki san shi ba. Jebi ya matsa akan sai kin yi aiki a wannan kamfanin. Amma ki sani, za ki yi wannan aikin ne a cikin kamfanin nan saboda shi yana son ki. Kuma ina son ki sa a ranki, ki kuma san da wannan. Wannan kamfanin ba wajen wasa ba ne. Saboda haka duk wani wasan ki ki dakatar da shi.
Hajiya.
Ya isa. Ba amsar ki nake nema ba. Abin da nake so in faɗa, shi na faɗa miki kuma na san kin ji.
Me yasa na amince da aiki a ofisin nan? Me yasa ban yi tunanin abin da zai biyo baya ba? Da matan nan da wulaƙanta ni.
Ali, lafiya kuwa? Na ga dai fuskokin ku sun sauya.
Da a ce zan iya tuna komai na rayuwata da ya faru, da na huta da wannan takaicin da fargaban da nake ciki a yanzu.
Kwaɗayin sai na rufa ƙanina asiri shine na sato Ummi na to da ita.
Wannan al'amari na wannan yara gaba ɗaya ya dabaibaye hannu, ya dabaibaye ban ya zama dabaibaye.